أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan tasha mai albarka, Guzurin Alkiyama TV, barkanmu da warhaka. Ine mana barka da jin daɗin sabuwar haɗuwa a inda za mu ɗora fassarar littafin Alburda ta Sheikh Al'imamu Muhammad Al-Busairi yarhamuhullahu tabaraka wa ta'ala. Za mu ɗora daga inda muka kwana, Allah ya mana muwafaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zalamtu za mu tashi ko? Eh, fasali na uku ne nake ga. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورم. To wannan baitin, jama'a, shirye-shirye ne na shiga cikin makasudin mai littafi. Me makasudinsa? Shiga ainihin madarar zunzurutun yaban Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bai shiga yaban manzan Allah tun farko kai tsaye ba, sai da ya fara wa'azi, ya kwankwashi zuciyarsa, ya kwankwashi zuciyar wanda zai saurari yaban manzan Allah, yayi istighfari, yayi nadama, yayi takaici kan abin da yayi na tabara, amma fa a tawadu yayi irin nasa, ko ba haka ba? Ko yana tunasar da kai irin laifukan ka ne, kai istighfari, kai nadamar abin da ya gabata, domin me? Abu mafi daɗi ya shiga kunnanka kuma ya tasiri. To wannan shiri ne, shirye-shirye ne ga shiga wannan babban janabi maɗaukaki, shine yaban Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da shi Imam al-Busairi yarhamuhullahu tabaraka wa ta'ala ya ba da labari da labarin da ya bayar na yawan sakakinsa ga farillai da nafilfili, ko ya bayani cewa ko nafila bai yi guzurinta ba, haka ne kawai sai yanke ma kansa hukunci cewa kawai to ai ya riga ya tauye sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi dai manzan Allah sunnar shi shine raya lokuta da ayyukan da'a, shi kuma babu. Shine yake cewa zalamtu sunnata man ahya zalam, na tauye sunnar wanda ya raya duhun dare da na filfili da sauran ibadu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zalamtu ay naqastu. Akwai irin kalmar cikin suratu Al-Kahf ce ko suratul Kahf, faɗin Allah: kiltal jannataini atat ukulaha wa lam tazlim min shay'a. Tazlim irin wannan ne zalamtu, yawo na tawaya ne ko yace na tauye sunnar wanda ya raya duhun dare da ibadu da na filfili, ila anishtakat qadamahu turra, har kafafuwansa biyu suka kai koken matsala ko lalura, min warami, ta kumburi, saboda jini ya sauka, tsayuwa ta kai tsayuwa, ta yi sum, tana dayi, kafa ta tashi ta ɗaga sama saboda yawan tsayuwa, karatun Ƙur'ani ya kai inda ya kai, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A koken da ƙawahuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kai kinaya ce game da tsananin zafi da suke ji ƙawahuwa, amma ai su ba za su iya kai koke ba, za su iya magana ba. Kinaya ce ta cewa dai kawai sun gaji, sun gaji iya gajiya, ga yanan har jini ya ɗaga su, sun kumbura. An rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa baya wuce raka'a 12 kullum, ko sai dai yana tsananta tsayuwa ne a cikinsu, yana yin karatu zunzurutu a kowace raka, karatun da ke sa kafa ta kumburi, ta ɗaga dam, ta hura, kai ka ce wani rauni ne ta ji. Sai aka ce, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, a yaushe za ka matsa ma kanka wannan ibada? Gashi alhali ba dai ibadan nan ana yi bane don neman gafara da yarda shi, kuma Allah ya tabbatar maka da wahayi cewa duk kana da wannan, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ko Allah ya ma gafara abinda kai da abinda za ka yi nan gaba. In kana kallon ka a mai laifi, to an yafe abinda ma za ka yi nan gaban, tunda kai ɗabi'a ka kallon kanka mai laifi, to shi ma an yafe. To kuma me na matsa maka cikin na filfili kuma har su wuce wuri? Aka ce wa manzon Allah, ya ce lallai haka ne. Afala akunu abdan shakuran, ba kwa so in zamo bawa mai godiya ga Allah? Wanda aka yi ma wannan ai ya kamata ma ka ko mutuwa zai a wajen godiya yayi, ko ba haka ba?
Yawwa, da ya je lahira sai ya haɗu da Allah cikin murna, cikin farin ciki na ƙarshe. A cikin wata ruwaya an ce mala'ika Jibril alaihi salam shine yake ce masa: "Abqi ala nafsik, ka hutar da kanka, ka wanzar da kanka, kada ka kashe kanka. Fa inna laha alayka haqqan, ranka yana da haƙƙi a kanka ya Rasulullah, kakka matsa ma kanka." Sai ga aya ta sauka, Bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna alayka alquran litashqa. Ha ba daha, ba mu saukan maka alqur'anin nan dan ka wahala ba, kana wahala kai na filfili har jikinka ya ansa, wani sashi ya kumbure. Haba ya Rasulullah, mu ba ma san haka, in ji Allah ba. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Mun yi wahayin alqur'ani ne gare ka, mun saukar da shi idan ka yi tunatarwa da shi ko ga mai jin tsoron Allah. Ka ce mai Allah ya ce a yi, Allah ya ce a bari, a bari, ko ba haka ba? Dalilin saukar da alqur'ani kenan ya Rasulullah. To wa shaddago
وشد من سغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الآدم.
وشد من سغب أحشاءه, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura kayan cikinsa, shine al-ahsha, ya ɗaura kayan cikinsa min sagabin, saboda matsananci yiwa, shine sagab, almasgabatu, aw it'amun fi yawmin dhi masgabatin, to irin kalmar ce, saboda matsananci yunwa. Subhanallahi. Wa tawa tahta alhijarati kashan, ya ɗaura kuibinsa, shine dai wajen kayan cikin, ba wata magana bace ba sabuwa. Ya ɗaure, ya naɗe kashan kuibinsa tahta alhijarati, ko kuma kashan watawa kashan, ya ɗaure kuibinsa mutrafal adami, mai mani'imciyar fata, sallallahu alaihi wasallam, tahta alhijarati, a ƙarƙashin duwatsu. Kenan in ya sa tsimma ko zanin da yake sanyawa ya tamta kayan cikin, ya zagaye, ya kamar bel da shi, sai kuma ya samu dutse mai ɗan nauyi ɗaya biyu ya ɗora ya daddane. Shine ya naɗe kwiɓi mai mani'imciyar fata ta hatal hijarati, a ƙarƙashin duwatsu, saboda zaka ga naɗin ne in ka ɗauke dutsen, sallallahu alaihi wasallam. Bukhari ya rawaci hadithi daga Jabir radiyallahu ta'ala an cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama makatha lam yadhuq at-ta'ama thalathan, yana zama tsawon kwana 3 bai ci abinci ba, sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan yunwa ta kai yunwa, ta kai a ɗaura ciki saboda tiririn zafi na yunwa da yake fesowa. Amma manzon Allah kuma baya faɗi har sai ya ci abincin tukunna. In ya faɗi sai ta da hankalin sahaba ƙwarai da gaske. Kuma mai sallallahu alaihi wasallam saboda mu'jiza baka gani a fuskar shi kaga yayi zuru zuru, duk ya faɗa, ko fata ta yaushi, ko kaga bai tafiya da kuzari, digirgir haka yake tafiya sallallahu alaihi wasallam. Ba irin yunwar ka bace da kayi cikin ka ya fara jin yunwa sai a gane ta hanyar mai ko ƙarancin magana ko ɓacin rai, ko ba haka ba, ko rashin kuzari cikin al'amura, sallallahu alaihi wasallam. Waраwadatu
وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم.
وراودته الجبال الشم, duwar wasu masu bisa, ashimu jam'in ashammu ne, aljabalul asham, dutse mai dogon kai, manya-manyan duwar wasu zungura-zungura sun yi tayi, sun nemi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama min zahabin, na zinariya. Ma'ana suka yi tayi, ya Rasulullahi, ba za ka nemi mu zama zinariya da azurfa ba? Duk inda ka tafi muna bin ka, duk sanda buƙatar ka ta taso sai dai ka ɗauka kai amfanin rayuwarka. Saboda girmamawa da sanin waye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin yanda suke begen shi, irin kuma yanda ba sa so ya tagayyara, ya shiga wani hali na matsatsin rayuwa, sallallahu alaihi wasallam. An nafsihi, game da kansa, fa'araha, ya tanka musu, ya yi halamniya, ya ce e e e, fa'araha, sai ya kauda musu fuska, ayyama shamami, iyakar kauda fuska, sallallahu alaihi wasallam. Ita kalmar murawada Shine tambayar abu cikin laɗafa. Ka zo a Rasulullahi ka dinga amfani da mu mu zama zinariya, mu zama azurfa. Abin da ya zo itare maka gaba kawai dai ka yi amfani da mu ya Rasulullah. Cikin taushi, tambaya abu cikin taushi ne murawada. Kuma an fi isti'imali da wannan kalma ne tsakanin maza da mata gaskiya. Haka malamai suka ce na luga. Kamar in namiji na son wani abu wajen mace to sai irin wannan zancen, ko ita mace in tana da buƙata ga namiji sai ta yi irin wannan zancen. Kamar yadda Qur'ani ya faɗi, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayat take cikin suratu Yusuf, wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al abwab. Ko yawa wadda shi Annabi Yusuf yake cikin ɗakin ta sai ta neme shi, ko to wannan shine sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi wa akkadat zuhudahu.
وأكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصام.
وأكدت زهده فيها ضرورته، بقات ضرورة الحاجة، الحاجة الشديدة، buƙatar abu matsananciya shine ad-darura nan, al-idtirar, buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akkadat zuhdahu, ta ƙarfafa gudun duniyar shi, ta yi mai jinjina hannu bibiyu, ta ce kai ka cika zahidi, ka cika zahidin gaskiya Rasulullah. In fiha, a cikin sha'anin duwar watsin nan, duwar watsu su zo su yi maka tayi su koma 'yan dubu-dubu ko su koma dala, kuma ka san da gaske ne daga Allah ne ba, amma kuma ka kau da kai ko kallo ba su isa ba. Ai ƙarshen zuhudi kenan, ka sallama zuhudin duniya baki ɗaya. Ya ce inna darurata, kuma tare da cewa fa ana da matsananciyar buƙata a zahiri, kuma ana da iko a ce i zaman da ya ce su zaman za su zama, akwai wannan baiwar a tare da shi, yana faɗi shi kenan kunce magana ta kare. Wannan shine zuhudu na ƙarshe ƙwarai da gaske. Kana da ikon abu amma ka kauda masa kai, ka kauda masa fuska. Inna darurata, haƙiƙa buƙata, la ta'adu, ba ta wuce iyaka, alal isami, ga masu ismomi. Nan wani yabo ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka nau'anta al'isam, wata kan manzan Allah ismomi gare shi ba ma isma ɗaya ba, dukkan annabi ko manzo isma gare shi baya saban Allah, amma manzan Allah al'isamu ne lahu, isam ne yake da su. Yana da isma isma tari tari. Dan haka lalura a buƙata ba ta wuce iyaka alal isami, ga masu ismomi wanda suna da gando gando, tsari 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 tsari, Allah ya tsare su tsari kan tsari, irin su sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba kamar sauran mutane ba. Buƙata tana wuce iyaka a kanmu, da mun ji mun matsu sai mu je mu taɓa kayan wani, ko sai mu yi ƙarya don a bamu, mu tsara wani, ko ba haka ba, wani ya haura gidan wani, wani ya tara hanya, wani ya yi kidnapping. Kaga buƙatar shi ta wuce iyaka a kan shi, amma buƙatar manzon Allah ba ta wuce iyaka a kansa, ta sanya shi ya halamniyar duniyar ma, balle kuma ya taɓa na wani. Wane ita, wane ita, ta'ala Allah, ta'ala an-nabiyyu an zalika uluwan kabira, sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji na ya bijiro min da baɗa ha'u maka gaba ɗayanta cewa ta koma zinari duka. Sai na ce a'a ya Ubangiji, ya rabbal alamin, a banni yanda aka halittan ɗin, ina son hakan nima, in ji yunwa yau, in sha yunwa gobe in ƙoshi, idan na ci na ƙoshi sai in ta godiya, haka ne. Sannan kuma idan na ji yunwa sai in ƙanƙantar da kaina a gare ka ya Rasulullah, sannan me, sannan in dinga maka magiya ina roƙonka. Shi ma wani nau'i ne na ibada ya rabbal alamin, sallallahu alaihi wasallam. An rawaito cewa mala'ika Jibrilu alaihi salam ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, sai yake ce masa inna Allaha yuqri'uka salam, Allah yana gaida kai, wa yaqulu laka, yana faɗa maka, atuhibbu an takuna laka hadhihi aljibalu dhahaban wa fiddatan, kana so duwar wasu maka gaba ɗaya su koma zinariya da azurfa kuma gare ka kai kaɗai, duk yanda ka so ka sarrafa su.
Takunu ma'aka haythu ma kunt, duk inda kake suna binka, kuma kai kadai ke ganin su. Zinari ne da azurfa tsatsage. Subhanallah, wanda ya fi kowa kuɗi a duniya kenan, sallallahu alaihi wasallam. Fa ataraka sa'atan, sai manzon Allah ya dan sa kan shi kasa kaɗan, ya dan yi shuru. Sannan sai ya ce, ya Jibril, inna dunya daru man la mala lah wa malu man la mala lah yajma'uha man la aqla lah. Duniya gidan wanda bai da gidan lahira, shi yake kama wuri ya zauna ke. Dukiya ce ga wanda bai da dukiyar lahira, ma'ana bai da lada a wurin Allah. Mara hankali, wawa, soko, gabo, gaula, shi yake ƙoƙarin tara ta ta halam ya ta taru. Hisabi ma kawai ya ishe shi kafin a gama hisabi, ya gama tsitsinka hanjin shi saboda tashin hankali. Sai Jibrilu alaihi salam da ya ji irin wannan lafazi daga Sayyidina Rasulullah bayan ya isa masa da saƙon Allah, sai ya masa alakama, Allah san barka, ya ce thabbataka Allahu bil qawli thabit ya Muhammad. Alakama, ala riƙa, Allah sa ka wuce haka. Dole manya Allah ba mu albarka Sayyidina Rasulullah. Mu dinga dan kwaikwaitawa jama'a, ƙwarai da gaske, a dinga dan kamantawa. Ko da a sati sau ɗaya ne, duk ran da ka shiga wani bakin ciki kai ta murna, kawai kallon wani arziki ne Allah subhanahu wataala yake so ya tabbatar maka da shi na ranar lahira. Ka a ga damuwa ko a fuska.
Wa kaifa tad'u ila ad-dunya daruratu man lawlahu lam tukhraj ad-dunya min al-'adami.
Mala ya ce wa kaifa tad'u ila ad-dunya daruratu man laula, wa kaifa tad'u daruratu man laulahu. Ta yaya buƙatar wanda da ba dan shi ba, sallallahu alaihi wasallam kenan, lam tukhraj ad-dunya, da ba a fitar da duniya ba, min al-adami, daga rashi, da ba dan manzon Allah ba da har yanzu babu duniya, balle mu a kawo mu. Subhanallah. Ta yaya buƙatar shi tad'u za ta kira shi ila duniya, zuwa ga kuma duniya, dan shi aka yi duniya, kuma mai buƙatar shi ta kira shi zuwa ga duniya, ai an ci baya kenan, sallallahu alaihi wasallam. Wannan istifhami ne na inkari wanda ke da ma'anar korewa, ma'ana abin da ba zai yi ba. Buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ta kira shi zuwa ga tare ma duniya ba. Ai ya girma nan, ya zama makwaɗaicin duniya mai halamniya, kuma dan shi aka yi ta. Ha ina, ai ba zai yi ba. An halicci duniya saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ta yaya kuma za ta kira shi zuwa gare ta?